Bismillahir Rahmanir Rahim. Haske, kashi na 37.
Ina so ki san cewa mijinki ma na son ki, Mrs. Inspector Sam, wataƙila fiye da yadda kike son sa. Ta buɗe idon ta, ƙwalla na taruwa a ciki. Suraj ya girgiza mata kai alamun kada ta yi kuka. Da ta rasa abin yi, sai ta sunkuyar da kanta tana son hana hawayen zuba. Suraj ya shammace ta ya rungume ta. Jinta a cikin jikinsa ya tabbatar mata da cewa akwai bambanci tsakanin tsohuwar Fa'iza da wannan. Wannan sunanta matar Suraj, wadda zuciyarta ta fara son sa ba tare da ta sani ba, saboda tarin alkhairansa gare ta. Wannan wata mace ce wadda take jin tafi kowace mace sa'ar samun abokin rayuwa. Wannan wata Fa'in ce daban da wadda aka sani, kuma bata tabbatar da hakan ba sai da Suraj ya lalubo kunnenta ya raɗa mata. Yanzu ke tawa ce, Baby Kings. Kuma daga wayannan kalaman suka shiga sabon babin rayuwa da zai ɗorar da su har zuwa ƙarshen rayuwa. Sabon babin rayuwa da suka fara gina tubalin zaman aurensu, wanda suka wa ginshiƙi mai ƙarfi da zai ci gaba da wanzuwa har zuwa nan da lokacin da Allah ya ƙayyade masa a duniya. Abuja, Salami. Cikin magagin baccin da bata ƙoshi da shi ba, ta tashi zaune a kan gado. Hamma tai tana mutsutsuka idonta da ke ciwo sosai. A sirrance ta yi addu'a tashi daga bacci, sannan ta buɗe idonta da suka sauya kala zuwa ja. Dan hatta da farar fatan idon ta ƙasa ta yi ja, ga kuntsa da ta ɓata idon. Bin ɗakin ta da kallo kafin ta sako da ƙafar ta ƙasan gadon. Ta saka fluffy sliders ɗinta, ta shiga ban ɗaki, ta yi brush sannan ta yi wanka. Kasancewa ta yi sallah tun da asuba. Yanzu ma gwanin iya sata ne si bare ta. Fitowa ta daga banɗaki tana ɗaure da towel, ta nufi jakar kayanta da ke aje a gefe guda. Ta buɗe ta, ta ɗauki wani baƙin siket da farar riga ta saka a jikinta. Sannan ta ɗauki jakar kayan gyaran fatarta ta koma kan gado. Sheet mask ta fara sakawa a fuskarta, bayan ta bashi na lokacin da take buƙata ta cire shi. Ta yi shafe-shafen mayukanta na gyaran fata, kafin ta ɗauko titanium nose piercing ɗinta, sannan ta saka a bulin hancinta. Sai kuma ta ce wa kanta to wa za ta yi wa kwalliya a nan. Don haka ta yi cilli da shi a tsakar ɗakin, ta miƙe tsaye tana nannaɗe sumar kanta. A lokacin Mustapha da ke bayan ƙofar ya shiga ɗakin. Kallon juna suka yi kafin Salama ta ɗauke kai ta zauna a gefen gadonta, tana jin haushinsa na ƙara cika mata zuciya. Mustapha ya murmushi yana shigowa cikin ɗakin, hannunsa ɗauke da plates ɗin abinci. Barka da safiya abar ƙauna. Bata ɗaga kanta ba ballantana ta kalle shi. Kanta a ƙasa tana kallon ƙafafuwanta masu kyau da haske. Mustapha bai damu ba, ya aje mata plate ɗin a kusa da ita. Ga breakfast ɗinki. Ɗazu na zo ka miki na iske kina bacci. Allah ya isa da ka zo ka ganni ina bacci. Salama ta faɗa cikin ƙarfin hali, ƙwalla na cika idonta. Dan a yanzu idan ta yi kukan ma ji take kamar idonta zai faɗo ƙasa. Mustapha ya dariya. Me na jan Allah ya isa kuma? Ke da zaki zama matata. Na gwammaci mutuwa akan aurenka, Mustapha. Ta faɗa tana ɗago da kanta. Ta dube shi cikin ƙarfin halin da bata san ina ta samo shi ba. Ba damuwa abar ƙauna. Za ki fara suna with time. Yanzu dai ki ci abinci. Ni ba zan ci haramun ba. Ta yi shiru ganin ya fito da bindigarsa. Ta haɗiye yahu tare da kalaman bakinta. Ƙwalla na zubo mata wata akan wata. Ba na so mu iso wannan gaɓar, Salma. Saboda idan har kika bari muka ƙaraso ta, to ke ce za ki sha wahala. Ba na son cutar da ki. Don haka ki kama bakinki ki shiru, sannan ki ɗauki abincin ki ki ci. Kamar za ta fasa ihu ta ce wayyo Allah. Haka ta sa hannu ta ɗauki plate ɗin yam balls ɗin. Tana ci tana hawayen tunuwa da iyayenta da kuma ‘'yan uwanta. Wato da a ce suna raye, da duk wannan abin ba zai faru da ita ba. Da yanzu tana gabansu tana rayuwa cikin farin ciki. Kamar tana cin magani haka ta cinye tas, kuma dama tana jin yunwa. Abincin haram ɗin ne dai ba za ta iya ci ba. Har ta kammala Mustapha na tsaye akan ta yana kallon ta. Shi sai yau ma ya ga ta fi masa kyau fiye da kullum. Duk da kayan da ke jikinta ba masu fidda surar jiki ba ne. Kuma fuskarta bata cika kyau ba, amma tana da farin fata. Kuma fuskar ta babu ƙurji ko ɗaya. Sai ‘yan wasu ƙananan tabo da su ma ba a ganin su sosai. Ga kuma yadda fata take sheƙi ko a ido. Da alama idan aka taɓa ta za ta yi laushi. Abin da ya fi ɗaukar hankalinsa a fuskarta shine idonta, da ke ɗauke da baƙar ƙwayar da take iyo a cikin farin kogin madara. Ga kuma gashin idonta da ke da tsayi kuma baƙi. Sai kuma bakinta da bai cika girma ba, kuma ba ƙanƙani ba ne. Za a iya kiransa da madaidaici, kuma kalarsa ba pink ba ce. Yana tsakanin wani abu peach da kuma baby pink. Sai wani sashi mai kyau a jikinta kuma shine gefen kunnenta. Kunnen nata fari ne mai ɗauke da bula guda uku, kuma kowace bula na ɗauke da ƙananan barima masu kyau. Ga gashinta da sajenta da suka ƙara sakawa gurin yi kyau. Gashi, maganar ta sanda take miƙa masa plate ta dawo da shi zahiri. Plate ɗin ya karɓa sannan ya fice daga ɗakin. Salama ta bi bayansa da kallon tsana, kafin ta kwanta akan gadon tana amininta, kuma mahutar zuciyarta daga baƙin ciki, wato hawaye.
Duk da yadda idonta ke mata raɗaɗi, haka ta ci gaba da kuka. Kamar sauran ranaku, yau ma haka ta ƙarar da ita a ɗaki. Dan daga wannan ɗakin da take ciki ba ta fita ko ina. Da dare yayi ma sai da ya kawo mata abinci, sannan ya tarsasa ta ta ci kamar da rana. Sai da ta yi sallar isha sannan ta kwanta tana ci gaba da rera kukanta. Idanunta har mannewa yake yi saboda kukan ya yi yawa. Amma bata gaji ba, haka ta ci gaba da zubar da ƙwalla har bacci ya sace ta. Rafiq. Ma, ina Shu'aib? Shi ne abin da ya tambaya bayan ya dawo gida daga studio ɗin da ya je. Kuma har zuwa yanzu da ya dawo, ba su iya gano inda Mustapha yake ba. Amma ba su tashi ba sai da Hussaini ya masa alƙawarin gano inda Mustapha yake a cikin daren yau. Da wannan tunanin ya baro studio ɗin, inda ya tsaya a hanya yi wa Gulza siyayya abin da zai kai mata a matsayin kyauta. Ma da ke zaune akan kafet tana kallo ta dube shi. Da Shu'aib ɗin zama zai yi yana jiran ka? Bayan ya yi la'asar ya tafi ai. Zama yi akan sofa yana jingina kansa da jikin kujera. Ma, na ga keke na baya waje, ko bai ne ya zo ya ɗauka? Wato yaron maƙotansu. Eh, shi ne, ya ce gidansa abokinsa zai je. Ya ɗauki remote control ya shiga sauya channel. Tsaba neman magana ko? Kamar min da tashata da ka same ni ina kalla. Ya yi murmushi, don dama zolaya ce ta sa shi yin hakan. Channel ɗin da take kallo ya mayar mata, sannan ya miƙe hannunsa riƙe da jakar da ya shopping. Za ka ci abinci? Ya nufi stairs yana amsa ta da no, fita zan ƙara yi. Ina za ka je? Abokiyar aiki na ce take bikin murnar ƙarin shekararta, shine ta gayyace ni. Daga haka kuma ya shiga shashensa. A falo ya aje jakar, sannan ya shiga ɗakinsa ya watsa ruwa, ya fito ya sauya kayan da ya fita da su zuwa black khaki trouser da farar plain hoodie mai ɗauke da zanen baƙi a gaba, sannan ya ɗora baƙar denim jacket. Ya fito daga closet ɗinsa hannunsa riƙe da fararen canvas ɗinsa. A gefen gado ya aje canvas ɗin sannan ya matsa zuwa jikin mirror. Sumarsa ya fara busarwa sannan ya shafa mata mayukan da yake ƙara gyara ta. Ya fesa turare kafin ya dawo bakin gadonsa ya zauna. Sai da ya saka safa sannan ya saka canvas ɗin. Ya shiga ɗakin ƙere-ƙerensa na gida. Ya ɗauki wani abu a cikin box sannan ya dawo falo. Ya haɗa da jakar siyayya Gulza ya fito. Ma yi wa sallama sannan ya fita ya hau motarsa. Kai tsaye gidan su Gulza ɗin ya nufa. Gulza ce zaune akan stool tana shafa jambaki a leɓenta. Ajejen jambakin ta yi, sannan ta kai hannu ta ɗauki bangles ta saka a tsintsiyar hannunta. Sannan ta ɗauki ɗan zoben hancinta ta sakala a ɓangaren hancinta na dama. A sanda ta kammala sai ta miƙe tsaye tana ƙarewa kanta kallo. Sanye take cikin lehenga, kayan riga da skirt ne. Skirt ɗin ya baje daga ƙasa saboda an mata ɗinkin ruffles. Maroon color ne, yadin skirt ɗin kamar net, blouse ɗin kayan ita ma maroon color ce, amma kuma an mata farin zane da manyan flowers. Hannun rigar dogo, gyalen kayan ma maroon ne, kamar dai skirt ɗin. Sai dai shi a baki bakinsa akwai zanen flowers irin na jikin blouse ɗin. Ta yafa shi akan kafaɗarta ta dama. Kanta kuwa ya sha gyara, inda ta saka hairpin mai kyau akan braid ɗin da aka yi wa gashinta. A fuskarta kuma ta yi sauƙaƙƙiyar kwalliya, wuyanta sanye da sarƙa da kuma ɗan kunnen sarƙar. Ita kanta ta san cewa yau ta yi kyau fiye da kullum. Murmushi ta saki a sanda ta tuno da yadda Rafiq zai yi idan ya ganta. Gul, wai me kike yi a ɗakin ne? Arif ƙaninta ya tambaya yana shigowa cikin ɗakinta. Da sauri ta juya ta kalle shi, shi ma baki sake yake kallonta. Masha Allah, masha Allah. Gul, kin yi kyau sosai. Ya faɗa yana ƙarasowa cikin ɗakin. Murmushin Gulza ya ƙara faɗaɗa. A lokacin ne kuma mahaifiyarta da kakarta suka shigo ɗakin a tare. Masha Allah jikata, kin yi kyau kamar sarauniya. Faɗin kakarta tana kama fuskarta. Ita dai Gul sai zabga murmushi take. Ya kamata mu fita fa, kowa ya gama hallara, har abokan aikin ki ma sun zo, faɗin mahaifiyarta. Kuma daga haka suka ɗunguma zuwa garden ɗin gidan, kasancewa a can ne za a gudanar da shagalin. Duk da dare ne, gurin ko ina ƙawace yake da fitilu masu kyau da haske. Ga decoration ɗin da aka yi wa garden ɗin ya haɗu sosai. Ba wasu mutane ne masu yawa a gurin ba, saboda daga ahalinta sai abokan aikinta da ba su haura 10 ba. Tunda suka fito aka saka tafi, hayaniya ta ƙara yawa, hankalin kowa ya dawo kansu. Amma duk da wannan, ita Gulza mutum ɗaya take nema, wanda har ta gama kalle-kallen nata bata gan shi ba, sai dai Abdul ma ya zo. A gaban teburin da ke ɗauke da ƙaton kek ta tsaya, daga gefenta kuma mahaifiyarta, mahaifinta, kakarta, ƙaninta da ƙawarta ne. Wuƙa aka damƙa mata don ta samu ta yanka kek ɗin, amma sai ta kasa. Don haka kawai take jin ba za ta iya yanka ba tare da Rafiq ya zo ba. Waƙar Happy Birthday aka fara mata ana tafi, amma ita ta kasa yanka kek ɗin. Har ta soma shawara ajiye wuƙar, idanunta ya kai kansa. A sanda ya shigo cikin garden ɗin. A take ta wanke fuskarta da murmushi, sannan cikin azama ta yanka kek ɗin, inda tafi ya ƙaru ana ci gaba da nuna farin ciki. Rafiq ya ƙarasa inda ya ga su Abdurrahman na tsaye. Ashe dai zaka zo? Abdurrahman ya tambaya yana dubansa.
A lokaci guda kuma yana tauna alawar da aka raba musu a gurin. Rafik ya dube shi da kyau yana gyara zaman gilashin idonsa. Da na ce maka ba zan zo ba? Abdurrahman ya girgiza kai yana miƙa masa kwalin alawar da bai taɓa shan irin ta ba. Tunda dai shi bai san wani a Pakistan ba, ballantana ya ce ta dalilinsa ya taɓa sha. Za ka sha? Ram ya girgiza kai tun kafin ya gane miye a cikin kwalin. Abdurrahman ya taɓe baki yana mayar da hankalinsa kan Gulza da ke bawa iyayenta kek. Ka san bata yanka kek ba sai da ta ga ka zo? Abdurrahman ya tambaya yana dawowa da dubansa kan Ram ɗin da shi ma dubansa yake. Ram, wataƙila ba kowa ya lura da hakan ba, amma ni na gani kuma na gane. Shi dai Rafik bai ce masa komai ba, to me zai ce ni? Ai baya jin akwai wani abu da zai faɗa akan Gulza. Ram, Abdurrahman ya kira yana aje kwalin alawar hannunsa. Menene aibin Gulza? Rafik ya girgiza kansa. Ba ta da wani aibu, amma bana jin zan iya santa. Ko da a ce Nadira bata yaudare ni ba, ballantana. Sai kuma ya dakata a sanda suka jiyo Gulza na kiransu. Kallon inda take suka yi, suka ga ta ya fito su da hannu. Hakan ya sa su duka biyun suka matsa kusa da teburin. Bisa ga mamakin su, sai suka ga ta ɗauko yankan kek ta kai shi setin bakin Ram. Rafik ya kalli kek ɗin sannan ya kalli fuskarta. Kafin a hankali ya buɗe bakinsa ya karɓa. Wayyo Allah, daɗi zai kashe Gulza. Kuma daɗin bai ƙara cike zuciyarta ba, sai da ta ga ya miƙo mata shopping bag ɗin da ke hannunsa. Sannan kalaman da suka biyo baya su ne suka cike wani muhallin farin ciki da ke zuciyarta. Ina taya ki murna Gulza, Allah ya ƙaro shekaru masu albarka. Ƙwalla na cika idanta ta sa hannu bibbi ta karɓa. Na gode. Ta faɗa muryarta na ɗan rawa, kafin ta saita kanta, daga nan ta shiga gabatar da shi ga 'yan uwanta. Mustapha. Yana tsaka da bacci ƙarar kiran wayarsa ya tashe shi. Cikin magagin bacci ya kai hannu ya laluba ya ɗauki wayar. A kunnensa ya kara sannan ya fara magana cikin murya mai bacci. Yanzu Ayon, cikin daren nan ba za ka bar ni na huta ba? Daga ɗaya ɓangaren Ayon ya ce, abu ne na ujila, don haka ina so ka yi gaggawa zuwa ka same ni. Mustapha ya ja guntun tsaki yana miƙewa zaune. On my way. Daga haka ya kashe wayar ya aje. Da ƙyar ya miƙe tsaye shiga ban ɗaki, ya ɗan watsa ruwa don ya samu baccin ya bar jikinsa. Ko da ya fito sai da ya sauya kaya sannan ya fita daga ɗakinsa. Ta ƙofar ɗakin Salama ya zo zai wuce, har ya wuce ɗin kuma sai ya dawo, saboda haka kawai ya ji yana son ganinta. Ƙofar ɗakin ya buɗe ya leƙa kansa ciki. Ganin ta kwanta baccin a duƙunƙune ne ya sa shi gane cewar baccin ne ya sace ta. Ya yi murmushi yana shigowa cikin ɗakin. Sannan a hankali ya matsa kusa da gadon, ya gyara mata kwanciyarta ba tare da ta sani ba, sannan ya lulluɓe ta. Sai da ya sumbaci goshinta sannan ya miƙe ya kashe mata wutar ɗakin, ya fice yana murmushi. Murmushin da ba zai ƙara irinsa ba har sai nan da bayan wasu satuka. Saboda wata ƙaddara da Allah ya hukunta faruwarta a washegarin wannan daren da ya fita. Yaransa da ke wani sashe na gidan yi wa magana, kan su fito akwai aikin da za su yi wa Ayon. Suka shiga mota, sannan suka zarce zuwa gidan Ayon.
Aga Mansion, Dina. Zaune take a gefen gadon ɗakin Daɗi, yayin da idonta ke kan Daɗin da ke kwance a kan gadon. Haka kawai yau ta ji tana son zuwa ta gan shi, shi yasa ta zo don ta duba shi. Ta kai hannu ta share ƙwallon idonta a sanda ta tuna da cewar wataƙila yanzu haka ba wannan ne mahaifinta ba. Har yanzu bata tabbatar ba, amma jikinta na bata cewar hasashenta gaskiya ne. Ta jiyo jin motsin mutum a bakin ƙofa. Idonta ya sauka akan Momi da ta shigo ɗakin, tana zare ido irin na marasa gaskiya. Haka kawai ta ji bata son kallonta, don koma menene Momi ita ce ta zamo silar lalacewar rayuwarta. Ta miƙe tsaye tana ci gaba da kallonta har Momi ta ƙaraso cikin ɗakin. Ba ƙaramin tsorata Hajiya Zayya ta yi ba a sanda ta ga Dina zaune a ɗakin Daɗi, saboda hakan ba abin da ta saba gani ba ne. Ballantana yanzu da Dina ta sauya mata gabaki ɗaya, yanzu kwata-kwata ba ta fita, kullum tana gida, daga zaman ɗaki sai falo sai kuma gadin. Momi, Dina ta kira ta tana kallon fuskar Daɗi da ke kwance a kan gado. Duk da zuciyar Hajiya Zayya ta buga da ƙarfi sai ta dake. Abinka da makirin mutum. Na'am, kamar kwana biyu ba kya zama a gida. Kamar tambaya kamar kuma ba tambaya ba. Amma kuma dai a wace siga zancen ya fito ba ƙaramin girgiza Hajiya Zayya yi ba. Da yake ina zuwa wurin wata ƙawata ne. Ƙawa, a tunanina ba ki da kowa a garin nan. Ba ma a garin nan ba. A ko ina ma ban san ki da wani dangi ba ballantana ƙawa. Dina ta katse ta. Hajiya Zayya ta shiga kame kame. Cikin ƙara jaddadawa kanta gaskiyar zargin da take. Dina ta gyaɗa kanta. Sannan ta haɗe hannayenta a ƙirji. Manta da batun ƙawa ko ahali. A halin da Daɗi yake ciki ya kamata ki fita ko nan da bakin gate ne? Dan ma Hajiya Zayya bata ce mata komai ba. Kuma daga wannan tambayar Dina bata sake ce mata komai ba, ta kama hanya ta fice daga ɗakin. Da ƙyar Hajiya Zayya ta fitar da numfashi daga huhunta, Wanda take riƙe da shi tun sanda Dina ta so mai mata tambayoyin. Me yake damunta ne haka? Me yake yawo a kanta? Me yasa ta sauya gaba ɗaya? Haka tambayoyin suka ci gaba da kara kaina a cikin kanta. Ta jiyo ta kalli Tayyab da idanunsa yake a rufe kamar gawa. Haƙwaranta ta dartse, sannan ta ɗaga hannayenta biyu ta kai setin wuyansa. Duk kai ne ka janyo komai. Babu wanda zai ɗauki laifin idan ba kai ba. In ma ka mutu na huta ne? Ta faɗa tana ɗauke hannunta daga wuyansa, sannan ta mayar da shi goshinta tana murzawa. Me ya kamata na yi? Me zan yi? Maganarta, tunaninta da kuma murza goshinta da take yi suka tsaya a lokaci guda saboda wani tunani da ya haska a cikin kanta. Suya. Ko dai Suya ne yake gurɓata tunanin Dina? Ta san waye shi, ta kuma san kalan abubuwan da zai iya. Dabba kawai. Dole ne na kawo ƙarshen numfashinka a duniya, Suya. Ta ƙara shi magana tana buga hannunta akan gadon cike da alwashi. Dina na fita daga ɓangaren su Daddy, wayarta ta shiga ringing. Screen ɗin wayar ta duba, inda ta ga wani darakta ne ke kiranta. Cike da gajiyawa da kiran da yake yi mata ta ɗaga kiran. Me ya faru yanzu kuma? Ta faɗa a kufule. Daga ɗaya ɓangaren mutumin ya ce, "Wai sau nawa zan fahimtar da ke amfaninki a wurin mu, Dina? Ya kamata a ce kin fahimci cewa kasancewarki a cikin industry ba ƙaramin kawo ci gaba yayi ba. Yanzu haka wani sabon fim ne nake so a fara yin shi, kuma ke ce wacce nake so ki zama jaruma ciki. Ka gama?" Ta tambaya, sannan ta ƙara da, "Since last week kake kira na. Didn't I tell you that I don't want to play any role of a film? Ba na buƙata, ka ƙyale ni. Cizo ba kai ba, kowane fim na daina. Ba zan ƙara yin fim ba har na koma ga Ubangiji." Daga haka ta kashe wayarta, ranta na ƙuna. Ta nufi ɗakinta, ta shiga ta zauna a bakin gado. Da zaman cikin ɗakin ya ishe ta, sai ta fita ta zauna akan wata egg chair, tana tunanin rayuwarta. Kamar daga sama ta ji ƙarar wayarta. Da farko ta ɗauka cewa Cizo ba ne ya sake kira, shi yasa ta ƙi ɗagawa. Amma jin an ci gaba da kiran ya sa ta duba. Saifuddin Mas'ud Aga. Shi ne abin da sunan mai kiran ya nuna. Mamaki ya kama ta. Ita ba za ma ta iya tuna walla suka yi waya ba. Ba don kar ta masa sharri ba, da sai ta ce ba ta jin ya taɓa kiranta sau uku. Ƙarar da wayar ta sake yi a karo na barkatai ne ya dawo da ita. Sai da ta haɗiye yahu sannan ta ɗaga kiran. Sai ta yi shiru ba tare da ta ce komai ba. Daga can Ikorodu Barrack, Saif da ke zaune a ofis ɗinsa ya shafa sumar kansa yana gyara riƙon wayar da ke kare a kunnensa. "Hello?" Ya yi ƙarfin halin faɗa. To ai dole ma ya fara yin magana, tunda ya yi ƙundin bala kiranta. Dina ta lumshe idonta, iskar garden ɗin da ke kusa da balcony ɗin ɗakinta na busawa akan fuskarta. "Hello?" Ita ma ta faɗa. "Kin ci abinci?" Wani abu daga can ƙasan zuciyarsa ya harbo tambayar, wadda kai tsaye ta iso bakinsa, sannan ta raba labbansa ta fito ba tare da ya shirya mata ba. Dina ta buɗe idonta, kamar bata ji da kyau ba fa. Saif a gane ke tambayar ta shin ta ci abinci? Dama a wasu lokutan an ce abin da kake ƙi shi yake zama alkhairi a gare ka. Shi kuma wanda kake so sai kaga ya zama kishiyar hakan. Ta gyaɗa kanta har sau biyu sannan ta ce, "Ɗazu Diya ta kawo min har ɗaki. Ta ce ta ga ban fito na ci ba shine ta kawo min ɗaki." Ta faɗa tana kallon wasu tsuntsaye da ke shawagi a garden ɗin. "Da kyau, ya kamata a ce kin ci abinci. Yanzu kina ina?" A wannan karan magana tasa ta fito ne cikin amincewarsa. Tunda ya ji ta bashi amsa waccan tambaya cikin taushin murya da bai san ma tana da ita ba. "Ina balkonin ɗakina." "Hutawa kike?" "Eh, bana jin daɗin zaman ko ina ne idan ba nan ɗin ba." "Okay, I just called to ask if you eat." Dina ta gyaɗa kanta. "Na gode da kulawa." Shiru kamar ruwa ya cinye Saif. Wato da gaske dai Dina ta sauya. To Allah ya ci gaba da ɗorar da ita akan wannan sauyin. Yi addu'ar a zuciyarsa, a fili kuma sai ya murmushi. "Bye." Daga haka ya sauke wayar. Kallon wayar kawai ya ci gaba da yi. Can kuma sai ya murmushi yana jan wata takarda. Dina ta yi murmushi tana ɗora wayarta akan dokin wuyanta. Sannan ta harɗe hannayenta, ta ƙara bararrajewa akan kujerar tana motsawa a hankali. Bata san dalili ba, amma kulawar Saif da Diya gare ta a yau ta kawar mata da kaso 50 na damuwarta. Yanzu ita abu ɗaya ne yake yawo a ranta, son sanin wanda ke turo mata saƙo. Wato wanda take tunanin cewa shine mahaifinta. Ya kamata a ce ta samu wanda zai duba mata suna da kuma adireshin mai turo saƙon.
Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady.